'Yan ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun ce ba shiga ba fita a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja a yunƙurin su na fara yin yajin aikin sai baba ta gani a ranar 14 ga watan da ake ciki na Nuwamba na shekara ta 2023. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Rahotanni daga filin jirgin saman Abuja na cewa ƙungiyoyin ƙwadago sun rufe titin da ke zuwa filin jirgin saman a safiyar ranar Alhamis ɗin nan. Da safiyar nan ne mutane suka riƙa wallafa bidiyo na yadda motoci da masu ababen hawa suka tsaya jugum-jugum akan titi a ɗaya daga cikin bidiyon da aka wallafa a shafin X. Haka zalika an jiyo kaɗe-kaɗe na tashi yayin da aka wato iya hango wasu mutane sanye da tufafi iri ɗaya akan motocin da ke nesa. Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, Comrade Nasir Kabir, ya shaida wa BBC cewa mambobinsu sun rufe titin shiga filin jirgin saman na Abuja da kuma hana duk wani jirgin sama da ke da niyyar tashi zuwa jihar Imo. Haka kuma wata sanarwa da babban sakataren NLC, wato Comrade Emmanuel Ugboaja, ya fitar ta ce matakin ya haɗar da filin jirgin sama na Lagos, ta kuma ambaci matakin da 'yan ƙwadagon ke ɗauka a dambarwarsu ga gwamnatin jihar Imo. A ranar Laraba dai 8 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka fara wani yajin aiki wanda suka sanar da rufe duk wasu harkokin samar da lantarki da na sufurin jiragen sama a jihar ta Imo. Matakin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan zargin da ƙungiyar NLC ta yi wa gwamnan jihar Hope Uzodinma da haɗin bakin 'yan sanda wajen kama shi tare da dukansa. 'Yan ƙwadagon daga bisani sun nuna hoton shugaban ƙungiyar NLC ɗin, wato Joe Ajaero, da idonsa na dama a kumbure. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin yadda dambarwar za ta ci gaba da kasancewa a tashar mu ta ARA Digital.